Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da war haka. Cikin watanni 2 kacal mun ƙwace miyagun ƙwayoyi da kuɗinsu suka kai naira biliyan 60. Hukumar yaƙi da sha da fatauci na miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta ce cikin watanni 2 da suka gabata ta samu nasarar ƙwace miyagun ƙwayoyi daban-daban da kuɗinsu suka kai naira biliyan 60. Shugaban hukumar, Burgediya Janar Buba Marwa mai ritaya, shi ne ya bayyana haka yayin zantawa da manema labarai a garin Ado Ekiti, babban birnin jihar Ekiti. Birgediya Janar Buba Marwa ya ce har sai an kawar da matsala ta miyagun ƙwayoyi za a samu ingantaccen tsaro a Najeriya. Ya ce kai ko aure yaro ya je nema, a yi masa gwajin miyagun ƙwayoyi domin a kawar da matsala ta sha da fatauci na miyagun ƙwayoyi. To, Allah ya ba mu zama lafiya da tsaro ingantacce. Muna buƙatar ka danna mana subscribe idan wannan shine kallon channel ɗin na farko. Idan kuma ka yi subscribing, muna buƙata ka yi like, ka yi sharing. Muna godiya.